Kama daga shi kansa shugaban ƙasar zuwa ga mashawarci na tsaro. Ana ƙara lagon haƙarƙari bisa halin da kucin tarayyar Najeriya ke ciki a halin yanzu. A Najeriya dai a faɗan sababbin mallakan ƙasar ta nufi suma, kuma zai ɗauki lokaci kafin iya kaiwa ga tara cikin dogon baccin da kila ma tasirin da ƙasar ke fata su gani. To sai dai kuma daga dukkanin alamu sababbin na kalaman na shirin harzika masu goyon baya ga tsohuwa ta gwamnatin tarayyar Najeriya da ke faɗin ba adalci a ƙurin ɗora Buhari laifin halin da ƙasar take ciki a halin yanzu. Farfesa Sadiq Abba yana zama ɗaya cikin masu goyon baya ga Buhari.
Su Nuhu Ribadu da suke ƙorafe-ƙorafe, suke ta surutai akan cewa 'yan Najeriya ya ga laifin Bola Ahmed Tinubu, laifin na kan Buhari ne. Shi ma yaudaran kansa yake, yadda yake kukan nan haka Buhari ya yi kuka 2015, amma kuma da hakan ya yi ayyuka.
Yanzu dai al'amura na ƙara baki a zuciya na sababbin 'yan mulkin da ke jan aikin tafi da harka ta ƙasar. Babu dai kuɗin biyan albashi, sannan kuma bashi yana iya wuyan ƙasar a halin yanzu. Haka kuma tsohuwa ta gwamnatin ta ce da man ƙasar tun ma ba a kai ga haƙo shi ba. To sai dai kuma a tunanin Dr. Isa Abdullahi da ke zaman ƙwararre ga tattalin arzikin tarayyar Najeriya, rikicin tattalin arzikin ƙasar ya faro tun ma kafin mulkin na Buhari.
Tsohon gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu ya ba da bahasi da maganganu da yawa cewa sama da dalar Amurka biliyan 20 ya ɓata ɗan takaitaccen lokaci da ba a san me ba. Kuma ana amfani da kaso kamar 25 na dukiyar Najeriya a biya waɗansu ma'aikata a cikin Najeriya. Wannan dalilin yasa aka kafa kwamiti na bogi, kwamitin da ba ta da gaskiya, aka sauke shi a gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya. Ya sauka ya bar mutanen suka ci gaba da abin da suke yi. To, wannan abu ba shi ya fara tambayan mu, ya fara tambaya kenan shugaba Muhammadu Buhari ya zama shugaban kasa. Shi ya zo ya samu an yi banza da dukiyar kasa, an fance kalar wannan ya wawuri nasa ya yi gaba, kowa ya yi yadda ya ga dama. To shi kuma ya zo ya ɗora da bashi, ya sauka ya bar ƙasa da ɗumbin bashi. A duk abin da ƙasar nan ta samu a cikin 196 bashi za a biya. Huɗu kaɗai zai rage a yi aiki da shi a cikin ƙasa. Wannan abu ne na tashin hankali.
Tashin hankali cikin harka ta ƙasa ko kuma faɗin cikin gida mai ciwo. Ko dai tsoron rikici na iya tasiri a ƙoƙarin sauyin tarayyar Najeriya ta kai ga farawa kuma ke neman kasawa cikin tsakar ruwa. Babu dai alamun daidaito bisa tsarin kuɗin ƙasar da ma zarar tallafin man fetur na shirin sauya halin tattalin arzikin tarayyar Najeriya a lokaci na kankane. Kuma faɗar shugaban da ke zaman shugaban jam'iyyar SDP ta adawa a ƙasar. Sabon rikicin na nuna alamu ta gaza a ɓangaren sabbin mallakan tarayyar Najeriya.
A yadda gwamnatin Tinubu take a yanzu da yadda mutanen da ya kawo su a gwamnati, in ka dubi background nasu, za su iya gudanar da mulkin Najeriya? Ban ga alama ba. Cikin duka ministocin da ya kawo ya sa, cikin 40 da wani abu, ila ka cire mutane biyar ko shida wanda za ka ce sun san aikin da suke, sun san harkan mulki, sun san harkan tattalin arzikin ƙasa, sun san harkan kawo zaman lafiya wa ƙasa, ƙalilan ne daga ciki.
Abin da gani dai yana zama watanni shirin da ke gaba ɓangare na masu tsintsiyar da ke da babban burin sauya da dama, amma kuma ke cikin rudan neman hanyar fara shi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.